Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shirin da ake mishi take da kurakuran mahajjata. Yan masu albarka, idan ba ku manta ba, muna magana ne a wancan shiri da ya gabata akan kurakuran da ake yi ranar Arfa. Yan masu albarka, cikin kurakuran da mutane suke ranar Arfa shine shagaltuwa da cin abinci da shan abin sha a ranar Arfa. Daga wannan tentin zai je wancan tentin, yan jiha kaza mai aka kawo musu, zai je ya duba mai daɗi ne mara haka, daga can zuwa can, daga can zuwa can. Wani kuma yawo kawai yake yi, ina ne za a samu sabil, ina ne za a samu sabil. Duk abin da ya samu zai ɗebo, kuma in ya shiga ɗebowa ɗiban mugunta, ya ɗeba abin da ya fi ƙarfin shi. Ka gan shi ya taso tiki-tiki, an gama Arfa yana tafiya yana kayan abinci, ya je ciye-ciye, duk abin da ya samu siyasa a ciki, duk abin da ya samu siyasa a ciki. Ya ci shinkafa da kaza, ya ci shinkafa da naman rago, ya sha apple, ya ci ayaba, ya garmutsa ma wancan cikin, daga baya cikin shi ya ruɗe. Akwai wani abun dariya da ya taɓa faruwa a wata rana. An tashi Arfa, daga Arfa za a tafi Muzdalifa, sai muka shiga mota. Wannan a cikin da muka shiga motar nan akwai wani Alhaji dattijo yana gabana ne, musamman yana gabana, ban manta ba. Shikenan, ashe yana alhajin ya je ya yi ciye-ciye, ya yi ciye-ciye, cikin shi ya ɓaci. Sai ana cikin tafiya an shiga gosulo, sai ce ma direba da Allah zai yi fitsari a buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, ashe ya matsu ne, cikin shi ya burge. Ya fita bai ga inda zai zaga ba, sai ya dawo mota. Yana dawowa cikin mota, tafiya ta tafiya, ga hold up, kawai Alhaji nan ya mana kashi a mota. Muna tafiya kawai muka ji motan kawai gaba ɗaya ta ɗauki wani yanayi gaba ɗaya. Alhaji, me lafiya? Ya ji kunya kamar an tsoma shi a ruwa an fito da shi. Ya ji kunya, kunyan da bai taɓa ji ba a rayuwa. Ku yi haƙuri, larura ce, ku yi haƙuri. Wani ra'ayi haƙuri? Ka cutar da mutane. Ni dai ban manta ba, daga motan fita na yi kawai an ta kawo ruwa ana wanke wannan najasar da ya yi. Amma motan ni dai ba za ta iya zaunuwan ba. Ya cika motan kawai da ɗoyi. Me ya jawo wannan ciye-ciyen mu, wato ciye-ciyen da ya yi, ya ci wancan, ya ci wancan saboda haɗama, ya ci wancan, ya ci wancan. Saboda haka kar ka shagaltu da ciye-ciye, ka ci abin da zai ɗauke ka, ka shagalta da ibada. Arfa wurin ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi, ya haɗa azahar da la'asar. Ka lura, saboda mahimmancin tsayawan Arfa, ba a ce a yi azahar lokacin azahar, a yi la'asar lokacin la'asar ba, kuma a yi su hurhudu ba. A'a, cewa aka yi azahar ƙasaru, la'asar ƙasaru, kuma a haɗa su a lokacin azahar, saboda ka samu lokaci enough, lokaci kamil, isasshen lokaci ka yi bauta. To ina kai ina yawan ciye-ciye? Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya juya ya fuskanci alƙibla ya fara addu'a, sai da rana ta faɗi ya kula mutane. To me yasa ba za ka yi koyi da shi ba? Me yasa ba za ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Ba daidai ba ne abin da mutane suke yi, ba shi can ba shi neman abinci. Kuskure ne. Lokacin takaitacce ne, kuma daga bana sai baɗi. Ka sani za ka iya dawowa baɗin? Ba ka sani ba. To kai amfani da lokacinka. Daga cikin kurakurai da alhazai suke faɗawa shine shagaltuwa da fira, musamman firan siyasa. A filin Arfa ina ruwanka da firan siyasa? Ka gansu sun bar ibadan an koma tenti ana hira, cece kuce, ana hiran siyasa. Baka da wannan lokacin.
A daidai lokacin da ya kamata ka dage, ka zage dantse, ka roƙi Allah, Allah ya ga ka nuna mishi talaucinka, ka nuna mishi bukatarka, a daidai lokacin kuma ana hira. Lokacin da rana ta kusa faɗi, a daidai lokacin Allah tabaraka ta'ala zai kalli wanda suka zo Arfa, yi ma mala'ikun shi gori game da su. Allah ya ce musu: "Unzuru ya mala'ikati li ibadi atawni shu'than ghubra ushhidukum anni qad ghafartu lahum." Allah ya ce mala'ikun shi: "Ku kalli bayina, ya ku mala'ikuna, sun zo mun shu'than, sun zo mun wato kaca-kaca, ko taji ko kum ɗin gashin su ba su yi ba, gubran, sun yi ƙura, sun zo suna neman abin da ke wurina." A wata riwayan Allah ya ce: "Ma za yi wuri haula huwa alam." Allah ya fi kowa sani, amma sai ya tambayi mala'ikun shi: "Wa'incan me suke so ne?" Sai su ce suna son gafaranka ne, ce na gafarta musu. To a daidai lokacin za ka samu wani ya dage, ya yi ibada, ya yi ibada a farkon al'amari, amma idan la'asar ta yi, can wurin irin ƙarfe 5 ya gaji, ko ya kwanta ya ta bacci, ko kuma su yi daba can, daba can, daba can, ana hira. Ba lokacin hira ba ne. A daidai lokacin ne Allah tabaraka ta'ala fa zai kalli wanda suka zo wannan filin, ya ce ya gafarta musu. Kai ba ka san Allah ya kalle ka kana ibada? Ba za ka ji kunya Allah ya kalle ka kana hira ba? Ko musamman abin bakin ciki, kana hiran siyasa. Wallahi wasu tarukan siyasan a filin Arfa ake yi. Na ga wasu da idona ana tarukan siyasa a filin Arfa. Filin Arfa ba wurin taron siyasa ba ne. Filin Arfa wurin neman yardan Allah ne, wurin addu'a da neman gafara ne. Ranar da shaidan zai yi bakin ciki, ya shekara yana batar da mutane, Allah ya gafarta musu a ranar gaba ɗaya. To ina kai ina hiran wata siyasa? Siyasar me? Ka nemi taimakon Allah, ka nuna mishi talauci da buƙata, ka ga ijaba mana. Saboda haka ba mu ba irin wa'annan kurakuran da mutane suke yi. Kuskure can, ga daban jam'iyyar wannan, ga daban jam'iyyar, bai yi ba. Da wani kuskure kuma, masu gaggawa kafin rana ta faɗi, yana gaggawa zai je Muzdalifa, za su fita filin Arfa kafin lokaci ya yi. Ka yi kuskure, baya fita sai rana ta faɗi. Kar ka bar wurin sai rana ta faɗi. Wasu suna tashi su bar wurin, musamman masu son su tafi a ƙasa. Wasu kuma a'a, ba barin za su bar wurin addu'an, sai su je su shiga mota, wai saboda kar a riga su shiga mota. Ina ranka da mota? Ka tsaya ka nemi taimakon Ubangijinka. Idan an gama, motan ta zo, ko ƙarfe nawa za ka kai ta zo. Saboda haka, yan uwa masu albarka, mu kula ainun da wannan. Kar ka bar filin Arfa sai lokaci ya yi. Kar a fara kwashe mata yadda wasu suke yi. Kar a fara kwashe mata sai an tabbata rana ta faɗi. Rana ta faɗi sannan a fara kwashe su. Ko a mota kar a fara sa su, saboda a daidai lokacin Allah ke karɓan addu'a, a daidai lokacin Allah ke cewa ya gafarta mutane. Kun zo kun shagaltar da su da shiga mota, sun bar addu'a. Kuskure ne. Rana ta faɗi a sasa a mota. Gaggawa me kuke yi? Ba neman yardan shi kuke yi ba? Idan ya ga kana Allah Allah ka rabi da shi fa, kana Allah Allah ka bar wurin fa, shi ma sai fita harkanka. Haka Allah tabaraka ta'ala yake yi. Kana Allah Allah ka rabu da shi ne, shi ma sai rabu da kai. Amma in ka fuskance shi, ka matsa kusa da shi, abin nan take ɗaya, shi sai ya matsa kusa da kai kamar zira'i. Amma in ka nuna ka wadatu, shi ma sai wadatu da kai, ya ƙyale ka, ya barka. Saboda haka masu kallon mu, mu yi ƙoƙari bakin iyayenmu, kar bar wannan filin sai lokaci ya yi, rana ta faɗi. In yamma ta yi, La'asar ta yi, almuru gab da faɗuwar rana, kar ka kula kowa, ka yi addu'a. In za ka yi a tsaye ka yi, in za ka yi a zaune ka yi, in za ka yi a kwance ka yi, amma ba ruwanka da kowa. Kawai tsakaninka da Ubangijinka ne, ku yi ta ganawa, ku yi ta ganawa. Ka rinka faɗa mashi bukatunka, ya fi ka sanin bukatun, amma ka ƙasƙantar da kanka, ka roƙi bukatun sai ya baka. Baka ba ɓata lokaci balle shiga wani abu daban. Masu kallon mu, mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya tara mu a haɗuwa na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.